Abubuwa ne guda uku za mu faɗa. Na farko dai, an sha jan hankalin mutane akan wannan shekaru na shekarun baya cewa wannan zarmewa ne da mutane suka yi wajen son abun duniya, son su yi kuɗi, son su samu kuɗi da son samu kuɗi cikin sauƙi a maho a arha. Wannan yana daga cikin abin da ya taimaka wa mutane faɗawa irin wannan. Abu na biyu, an ja hankalin mutane akan cewa irin waɗannan abubuwa da za a ce ka tura kuɗi kuma kai kuma daga baya ka samu riba, ko ka tura 10,000 ka samu 20,000. Wannan inda a ce waɗannan abubuwa sahihai ne, to ai su waɗannan mutane da zai zama na cewa ba za su buɗe kasuwanci da wannan siga ba. Babu yadda za a yi kawai ka zuba 10,000 kuma ta zama 20,000 kuma a ƙanƙanin lokaci.
A minti 45.
Wannan kai ka san damfara ce. To amma galibi irin waɗannan mutumin da yake da son banza kuma yake son maho, to shi ne aka fi samarwa wannan hanya domin ya shigo a damfare shi. Kamar mutumin da aka ce za a yi masa kuɗi ne, ko a ce aljanu za su kawo masa kuɗi ko kaza. To duk irin waɗannan suna afkuwa ne ga mutane saboda son banza da kuma son su yi kuɗi cikin gaggawa, da abin da Bahaushe ke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Abu na uku kuma, an sha nuna wa mutane cewa kasuwanci da sana'a da aiki da zaka samu kuɗi ita ce hanya sahihiya, amma hanyar da zaka samu kuɗin da kai ma baka san ta ina za su zo ba, kuma ba za ka san haƙiƙanin wanda yake wannan tsari ba, kawai jinka ake da surutu da magana, alhali ba ka da tabbacin cewa ƙarya ne. Da haka wajibi ne mutane su daina kai kansu irin waɗannan abubuwa. Bai kamata ka zira kuɗinka ko naira ɗaya ce, bai kamata ka bayar da ita za a baka naira 2 ba, bai kamata ka miƙa kanka wannan ba. Kurakurai ne mutane suke yi saboda zarmewarsu wajen son kuɗi, da zarmewarsu wajen su yi kuɗi, da zarmewarsu wajen son banza, da zarmewarsu wajen samun kuɗi a arha cikin sauƙi. Da haka su suna ganin kamar banza ce ta faɗi, alhali kuwa su za a yi wa wato damfara a mayar da su banza a cikin sauƙi ba tare da sun fahimta ba. Muna fata mutane su kauce daga irin waɗannan abubuwa, kuma kullum ana jan hankalin mutane akan su kauce, amma sun ƙi.